Batun wani maganan a'a a ce anko waye waye, gaskiya ni da na ji waɗannan maganganun suna fita ban ji daɗi ba ƙwarai da gaske. Ba don komai ba, duk da nasarar tamu ce. To sai na ga ana shiga hurumin Allah da yawa. Kar a ce mutumin da ya rantsuwan nan ne yake faɗan wannan magana ɗin. Ni na yi rantsuwa ne don hakkin al'umma da aka ci, da tozarta su, da wulaƙanta su, da nuna musu fin ƙarfi, har ta kai ga wasu rasa rayuwarsu, wasu talauce kenan har abada. Ana shiga hurumin Allah ne a nawa tunani yayi yawa. Yayi yawa gaskiya. Don har na ji wani iri ban ji daɗin hakan ba gaskiya da na ji wannan abu. Bayan kotu ta yanke hukunci an ba wa Gawuna, Allah ya sawwaƙe kar ta yi hukuncin da kuma za ta hana Abba takara har abada. Allah ya sawwaƙe wa Abba wannan.
Honorable Khalid na faɗa ga wannan hali da ake ciki, ana iya cewa kamar wata babbar rana ce a nan jihar Kano, wanda gobe ake sa ran za a yanke hukuncin shari'a da ke tsakanin gwamnatin Kano mai ci da kuma ɗan takarar gwamna na APC Gawuna. A matsayin ku na wance masu tofa albarkacin bakinsu musamman kan abin da ya shafi harkokin jihar Kano da ma arewacin Najeriya kuma ƙarƙashin jam'iyyar APC, wane jan hankali kake da shi ko kuma wane saƙo kake da shi musamman ga magoya bayan ku da ma matasan jihar Kano baki ɗaya?
To alhamdulillahi ala kulli halin, farko ina so zan yi kira da Allah al'ummar jihar Kano mutane ne masu son zaman lafiya, masu kuma bin doka da oda. Wannan abu da za a yi hukunci a gobe, da yadda za a yi dole dai mutum guda za a ba wa nasara. To don haka da Allah kowane ɓangare muna kira da ya kamata a bi doka da oda. Ran nan ɗaya ne, rayuwar nan ita kaɗai ce. Da haka da Allah matasanmu na jihar Kano, haka dukkan wata ƙaddara da Allah ya aiko a ɗauke ta a yanda take. A zauna lafiya sannan kuma a ci gaba da addu'o'i. Allah ya ƙara wa Kano zaman lafiya da Gombe da Najeriya baki ɗaya. A ko da yaushe muna namu, Allah na nashi. A yau idan aka ce za a zo a tada wani fitina ko wani tarzoma, ba za ka ga ɗan Abba ba, ba za ka ga ɗan Ganduje ba, ba za ka ga ɗan Gawuna ba. Duk dai abin ya ƙare a kan mu talaka da 'ya'yan talaka da yayin mu talaka da ƙannen mu talaka. To ya kamata mu ringa yin dubi da yanda rayuwa take kuma da yanda rayuwa take tafiya. Sannan babu ƙasar da take zama ba tare da bin doka da oda ba. Babu wata nasara kuma da ake samu in ba a bi doka da oda ba, sai dai abin ya kai gama Allah dai ya sawwaƙe a rasa rai ko a rasa rayuwar gaba ɗaya ko kuma a ce an illata mutum. Babu kuma abin da za a fasa a ƙasar nan. To da haka da Allah al'umma a zauna lafiya, a zauna lafiya. Sannan kuma da yardar Allah gobe in Allah ya so ya yarda mun san wannan nasara ta Gawuna ne. Wannan nasara ta Gawuna ne. Bayan nan ina yin addu'a na musamman ga shi Abba Kabir Yusuf. Allah Ubangiji ya sa aka yi hukunci gobe. Allah ya sa kar a yanke masa haramci na tsayawa takara gaba ɗaya. Ba don komai ba, saboda ba zan so hakan ba a matsayinsa na musulmi ɗan uwana, ba zan so ya cutu har zuwa hakan ba. Duk da ma ni na shigo wannan fafatawa ba don komai ba, saboda zaluncin da na gwamnatin ta yi na cutar da al'umma, na tozartar da al'umma, wasu har sun kai ga rasa rayuwarsu, wasu har sun kai ga rasa dukiyarsu. Duk ba don komai ba saboda wata dama da gwamnati ta samu ta nuna fin ƙarfinta a nan. Amma shi Abba ba za mu yi masa mummunan fata ba. Shi yasa nake masa addu'a da fatan Allah ya sa bayan kotu ta yanke hukunci an ba wa Gawuna, Allah ya sawwaƙe kar ta yi hukuncin da kuma za ta hana Abba takara har abada. Allah ya sawwaƙe wa Abba wannan. Da yardar Allah, 'yan jam'iyyar APC na Kano da ƙasa baki ɗaya, da yardar Allah gobe za mu yi wa Allah Maɗaukakin Sarki godiya. Kuma a ko da yaushe mu dinga dubi da wasu abubuwa biyu zuwa uku. Batun wani maganan a'a a ce anko waye waye, gaskiya ni da na ji waɗannan maganganun suna fita ban ji daɗi ba ƙwarai da gaske. Ba don komai ba, duk da nasarar tamu ce. To sai na ga ana shiga hurumin Allah da yawa.
Kar a ce mutumin da ya rantsuwan nan ne yake faɗan wannan magana ɗin. Ni na yi rantsuwa ne don hakkin al'umma da aka ci, da tozarta su, da wulaƙanta su, da nuna musu fin ƙarfi, har ta kai ga wasu rasa rayuwarsu, wasu talauce kenan har abada. Wannan fir'aunanci da aka yi da shi nake faɗa, wannan fir'aunanci da aka yi da shi nake yaƙa. Amma sai ana wani maganan wai gobe anko za a yi wane ne da sauransu. Hurumin ana shiga hurumin Allah ne a nawa tunani ya yi yawa. Ya yi yawa gaskiya. Don har na ji wani iri, ban ji daɗin haka ba gaskiya da na ji wannan abu. Don Allah shi ya san gaibu, ko da rantsuwar da ni ma na yi, na san yadda abu ke tafiya, kuma na san shi Allah ba azzalumin bawa ba ne, kuma shi zalunci baya ɗaurewa. Kuma dukkan wanda ya zalunci zai ga sakamakonsa a ƙwaryan hannunsa bi iznillahi, da yardar Allah. Ina da kuma tabbaci, ina mai tabbatar wa 'yan jam'iyyar APC a yanda doka take da yanda muka ɗan san doka da kuma yanda abubuwan ke tafiya. Ba na tunani ko ɗar da dai da sakan ɗaya da sunan wai yau ba za a ba wa Gawuna nasara ba. Babu wannan tunanin, babu wannan tunanin a raina ko na saƙon guda. Da haka da Allah, Allah za mu yi wa godiya, ba wai a je ana ta wani anko, ana a'a za a yi fati, za a yi dina, no, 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 no. Allah za a yi wa godiya, a yi kuma addu'a Allah ya riƙo da hannayen waɗannan da za su zo ɗin. Idan ko aka ce akwai saɓani da za a yi na rashin godiya, to sai ka ga abin ya shiga hannun ya shafe wa mutane basira, sai abin duk ya ƙare a dimi-dimi. Da haka shi Gawuna muna yi mishi addu'a, Allah Ubangiji ya riƙo da hannayensa, da shi da mataimakinsa, da dukkan kabinet ɗin da zai naɗa a wannan sabuwar gwamnati halaccacciya bi iznillahi, da yardar Allah gobe. Muna ƙara kira kuma da dukkan wasu 'yan uwanmu bayan Allah musulmai, al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mu taya Abba addu'a. Allah ya sa kar a haramta masa takara har abada. Mu taya shi addu'a akan wannan gaba ɗin ita kaɗai. Akan wannan gaba ɗin ita kaɗai. Saboda musulmi ne ɗan uwanmu, kuma mu ma ba za mu so wa kanmu, ba za mu so a ce yau hakan ya kasance a kayukanmu ba. Amma batun shi ƙuri'a, yanda abin ya zo a haramce, sannan kuma abin ya sake haɗawa ga zalunci da fir'aunancin nan, duk da mu ba za mu masa irin waɗannan mummunan fata ko kuma mu yi masa.
Kasancewar ka yi maganar komai dama na Allah ne, wanda kowane mai imani dama yana sanar da haka. Idan ya kasance misali ba Gawuna ne nasara a kotu ba, a wani sako kake da shi ga 'yan jam'iyyar ku ta APC?
Bi iznillahi, da yardar Allah, Gawuna ne yake da nasara kamar yadda ya samu nasara a kotun farko, ya samu nasara a kotu ta biyu. Bi iznillahi, da yardar Allah, a wannan kotu ta uku shi ma nan ma bi iznillah shi ɗin ne, tunda ba canja dokar ƙasar za a yi ba, ba kuma constitution ɗin za a canja ba. Shi yasa nake ta addu'a Allah Ubangiji ya sa kar a yi hukuncin haramta Abba takara har abada. Amma batun Gawuna, bi iznillahi, da yardar Allah, muna da tabbaci insha Allah, duk da babu masanin gaibu sai Allah. Amma yanda aka yi a kotun farko haka za a yi a kotu na biyu. Kuma ina mai neman alfarma wa gwamnatin Abba da kuma shi Abban, wa waɗanda aka yi wa rusau, da don Allah su yi haƙuri su yafe masa in ma ya yi bisa kuskure. Jama'a, Allah Ubangiji ya mana jagora duniya da lahira, ya mana ya wuce mana gaba.
Menene sakonka da ƙarshe ga al'ummar jihar Kano da ma 'yan jam'iyyar ku ta APC baki ɗaya?
Daga ƙarshe, a bi doka da oda. Sannan duk muƙaddarin da ya faɗo a sani cewa daga Allah ne. Kano garin manzon Allah. Mu yi koyi da abin da Allah ya turo ma'aiki ya sanar da mu. Don Allah, kar mu cutar da 'yan ba ruwana, akwai ba wai kowa ba ne ɗan siyasa. Kar mu cutar da 'yan ba ruwana, kar mu cutar da kayukanmu. Ka zo ka cutu ka cutar da wani, ko kuma ka je ma ka rasa kanka, ka je ka rasa ranka gaba ɗaya ma. Don Allah a zauna lafiya, a bi doka da oda. Muna alfahari da Kano a ko da yaushe. Kano ita ce Arewa. Dole kuma duk abin da ya taɓa Kano ya taɓa mu, mu Hausa Fulani kuma 'yan Arewa. Don Allah mu bi doka da oda.